Gwamnatin tarayya tare da ƙungiyar lauyoyi NBA da UNICEF sun ƙaddamar da ayyukan lauya kyauta ga yara. Kashim Shettima zai kwashe mako 2 yana karatu tare da nazari. Kazalika za ku ji cewa uwar gidan gwamnan jihar Osun ta jagoranci mata zanga-zanga. Idan labaran ya tsallaka ƙetare kuwa, sojoji 10 sun mutu yayin da suka kashe masu iƙirarin jihadi 40 a ƙasar Mali. A fagen wasanni kuwa, Aston Villa da Roma na son Endrick, yayin da Arsenal ke tuntuɓar Barcola. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ga cikakkun labaran dare, mai karantawa Fatima Mahmud Zubairu. Tun da farko kun ji kanin su, yanzu ga labaran bi da bi. Gwamnatin tarayya tare da ƙungiyar lauyoyin ƙasar na NBA da asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF sun ƙaddamar da haɗin gwiwa domin faɗaɗa damar samun ayyukan lauyoyi kyauta ga yara da ke da matsala da tsarin shari'a da kuma sauran yara masu buƙatar kariya a faɗin ƙasar nan. A wajen wani babban taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a Abuja a yau Litinin, Daraktan sashen gudanar da shari'ar laifuka da gyare-gyare na Ma'aikatar Shari'a ta Tarayya, Mrs. Letitia Ayola Daniels, wadda ta wakilci Attorney General na Tarayya kuma Ministan Shari'a Lateef Fagbemi SAN, ta ce samun damar yin adalci haƙƙi ne akan kowane yaro. Ta ƙara da cewa duk yaran da suka shiga tsarin shari'a, ko a matsayin waɗanda aka zalunta, shaidu ko waɗanda ake zargi da aikata laifi, sun cancanci kariyar doka, kulawa da kuma adalci. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai kwashe mako 2 yana karatu tare da yin nazari kan rayuwa da harkokin shugabanci yayin hutunsa na makonni 2. A cewar mai magana da yawunsa Stanley Nkwocha, ya ce hutun zai ba Shettima damar zurfafa ilimi da kuma yin tunani kan muhimman batutuwan da suka shafi aikinsa da hidima a ƙasar nan. Stanley ya bayyana cewa Shettima ya saba amfani da irin wannan lokaci wajen nazari da koyo, yana mai jaddada cewa shugabanci mai ɗorewa na buƙatar mutum ya ci gaba da neman ilimi a kowane lokaci. Ya ce nisantar ayyukan yau da kullum na ɗan lokaci na ba wa shugaba damar sake duba ra'ayoyi, tsare-tsare cikin natsuwa domin komawa aiki da sabbin tunani. Uwar gidan gwamnan jihar Osun Titilola Adeleke ta jagoranci wata zanga-zangar mata a yau Litinin domin nuna adawa da abin da suka bayyana a matsayin kame-kamen ba gaira ba dalili da kuma tashe-tashen hankula gabanin zaɓen gwamnan jihar da za a gudanar a ranar Asabar. Matan da suka fito daga ƙungiyoyin 'yan kasuwa da masu sana'o'i daban-daban sun yi tattaki daga hanyar Osogbo zuwa Ilobu, inda suka kammala zanga-zanga a kan hanyar da ta nufi hedkwatar 'yan sandan jihar Osun da ke West Bypass. Kwamishiniyar harkokin mata ta jihar Ayobola Awolowo da mai ba wa gwamna shawara kan harkokin kasuwanci Eniola Omotosho na daga cikin jami'an da suka halarci zanga-zangar. A wani labarin kuma, haɗin gwiwar dakarun sojin ƙasa tare da 'yan sandan kwantar da tarzoma da kuma rundunar sojin sama na Operation Fansan Yamma sun fatattaki 'yan ta'adda bayan wata arangama mai zafi da wata babban tawagar 'yan bindiga a kan iyakar jihohin biyu. Rahotanni sun ce 'yan bindigar kimanin mutum 240 sun gamu da gamonsu a hannun sojojin ne bayan sun fito ne daga yankin Sangeko Gap da ke Zamfara, inda suka nufi garin Makuku da ke jihar Kebbi. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa 'yan ta'addan suna kan babura kuma sun rarraba kansu zuwa rukuni uku yayin da suke kutsawa cikin yankin, lamarin da ya tayar da hankulan mazauna ƙauyuka da ke kan iyakar, inda wasu suka fara barin gidajensu domin neman mafaka a wuraren da suka fi aminci da kuma tsaro. Masu kallon mu, kar dai a sha'afa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai tsallaka ƙetare.
Hukumomin ƙasar Mali sun ce sojojinsu sun kashe kimanin mayaƙan jihadi 40 bayan da aka kai hari wani sansanin soji a yankin San na jihar Segu da ke tsakiyar ƙasar. Sai dai kamfanin dillancin labaran AFP ya ruwaito cewa akalla sojoji 10 sun mutu a harin, kuma maharan sun ƙwace sansanin na ɗan lokaci kafin sojojin gwamnati suka sake karɓe shi. Rundunar sojin Mali ta ce ta daƙile harin cikin nasara, yayin da ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida ta yi iƙirarin cewa ta mamaye sansanin. Harin na zuwa ne yayin da matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar Mali, inda ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi ke ƙara kai hare-hare a sassa daban-daban na cikin ƙasar. Yanzu kuma sai fagen wasanni. Aston Villa da Roma sun nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaba na Brazil Endrick, mai shekaru 22, a matsayin aro daga Real Madrid. Ana sa ran kaftin ɗin Ingila kuma ɗan wasan gaba na Bayern Munich Harry Kane, mai shekaru 33, zai tsawaita kwantiraginsa da kulob ɗin har zuwa shekarar 2029. Arsenal ta fara tuntuɓar wakilan ɗan wasan gaba na Faransa Bradley Barcola, mai shekaru 23, domin ƙoƙarin ƙwace shi daga hannun Liverpool, wanda ita ma ke zawarcinsa daga Paris Saint-Germain. Ƙarshen cikakkun labaran duniyan kenan ya zo muku, amma kafin in sallama da ku ga maimaitawar kanunsu. Tun da farko kun ji cewa gwamnatin tarayya tare da ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar nan NBA da kuma UNICEF sun ƙaddamar da ayyukan lauya kyauta ga yara. Haka zalika kun ji cewa Kashim Shettima zai kwashe mako 2 yana karatu tare da yin nazari akan rayuwa. Uwar gidan gwamnan jihar Osun ta jagoranci mata zanga-zangar adawa. Da labaran ya tsallaka ƙetare kuwa, kun ji cewa sojoji 10 sun mutu yayin da suka kashe masu iƙirarin jihadi 40 a ƙasar Mali. A fagen wasanni kuwa kun ji cewa Aston Villa da Roma na son Endrick yayin da Arsenal ke tuntuɓar Barcola. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, ni Fatima Mamu Zubairu da na karanto labaran nake cewa mu kwana lafiya.